Tun daga shekara ta 1731 masarautar Damagaram ta yi sultan ɗaya-ɗaya har zuwa guda 24. Kama daga sultan na farko Malam Yunusa da ya yi mulki daga shekara ta 1731 zuwa ta 1746 har zuwa ga sultan mai ci a yanzu, cewa da Sultan Abubakar Umaru Sanda, wanda ya sake dawowa karo na biyu a kan karagar mulki bayan karo na farko da ya yi daga shekara ta 1978 zuwa ta 2000 cif. Daga cikin sultanonin baya-bayan nan da aka yi a Damagaram akwai Sultan Barma Mustapha da ya yi mulki daga shekara ta 1923 zuwa ta 1950. Akwai Sultan Umaru Sanda daga shekara ta 1950 zuwa ta 1978. Idan muka koma can baya a tarihin masarautar ta Damagaram, daga shekara ta 1893 zuwa ta 1899 an yi Sultan Ahmadu Ɗan Tanimun, cewa da Ahmadu Kuran Daga. Shi ne wanda ya ja daga sosai da sosai domin korar Turawan mulkin mallaka na ƙasar Faransa. A ƙarƙashin mulkinsa ne, kamar yadda kuka sani, aka kashe walaƙaitaccen kafitan ɗin nan na dakarun Faransa mai suna Kazimaju. Kaɗan kenan daga cikin tarihin kakinninmu zaruman Nijar waɗanda suka yaƙi Faransa. Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya so mu gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Litinin. Yau muna ranar 3 ga watan Fabrairu shekarar miladiya ta 2025 da ta yi daidai da ranar 4 ga watan Sha'aban. A halin yanzu muna cikin daren Talata 5 ga wannan wata. Hijira tana da shekaru 1446. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Mu soma da sanar da ku cewa a safiyar yau ɗin nan Litinin ne Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, ministan kuɗi da kuma tattalin arziki a Nijar, ya jagoranci wata sabga ta musamman ta aza tubali na farko na ginin wani makeken gidan sama da za a yin biruruwa daban-daban na ma'aikatar duwan ta ƙasa a nan Nijar. Wannan na ɗaya daga cikin irin ƙoƙarin da wannan gwamnati ta ceton ƙasa take yi domin kyautata halin rayuwar ma'aikata, hasali ma don ba su damar ci gaba da aikinsu a cikin yanayi mai kyau, walwala da kuma wato fahimtar juna. Laftana Kanal Salai Gingarai shine wanda yake kula da yada labarai a ofishin wato babban gidan duwan na ƙasa baki ɗaya. Ga kuma ƙarin bayanin da ya muna a lokacin da aka kammala wannan sabgar akan irin amfanin da za su yi ko kuma alfanun da za su ci game da wannan gini da za a yi musu sabo.
Kun san da mun zamna da gidan aikinmu. To wannan gidan aikin, an zo an rushe ta, an gina abubuwa shekara da an ka yi taro na Afirka gaba ɗaya. Da an ka rushe tsohon gidanmu, gwamnati ta ɗauki niyya za ta gina muna gida wanda ke ba mu lokaci da kuzari mu yi mu tahi da aikinmu yadda ya kamata. Tunda kun san ma'aikacin gwamnati ko ma'aikacin zaman kanshi in bai da wurin mai mahimmanci, wurin da zai iya aikin shi, abubuwa ba su iya tahiya. Tunda mu kuma gidan duwan gida ce ta 'yan ƙasa, saboda 'yan ƙasa muke aiki, saboda 'yan ƙasa gwamnati ta ba mu inci mu yi aiki don 'yan ƙasa su ji daɗi. Kenan dole ne in ana son aiki ya tayi gaba yadda na gai, sai an samu gida mai kyau. Kenan shi yasa yau ran Litinin kwana 3 na wannan wata na Fabrairu, shugaban gwamnati Son Excellence Ali Muhammad Lamine Zeine ya zo ya buɗe taro na fara ayyuka na gina wannan sabon gidan duwan. Yanda sun ka gayi ne da gini da duk abubuwan da za su tafiyar da wannan aiki, 'yan Nijar an ka ba, ba 'yan kasa waje, tunda cikin zancen kasa muke labusan nino. Kenan dole mu ba 'yan gidanmu aiki, 'yan kwangilanmu su ne an ka ba aikin. Kenan nan zuwa shekara guda da rabi, kamar wata 15, za mu dawowa in dai akwai rai da lahiya, mu buɗe wannan muhimmancin gida da gwamnati da 'yan CNSP sun ka ɗaukar alkawali da za su ba gidan duwan. Kenan sai dai mu gode musu tunda sun cika alkawalinsu. Insha Allahu mu kuma gidan duwan za mu cika alkawalinmu, shine mu ba gwamnati kayan aiki da abubuwan da ake so na bitalmanin kasa da gwamnati ya samu mu yi wannan aiki.
Daga nan babban birnin Yamai sai mu isa zuwa jihar Diffa domin sanar da kucewa gwamnan jihar Diffa General Ibrahim Bagadoma ya kai wata ziyarar gani da ido a safiyar yau ɗin nan a bagiren da ake ci gaba da gudanar da aikin nan na babban gandari. Kamar yadda kuka sani, damanar da ta shuɗe ta yi gyara sosai a wannan aiki da aka yi na babban gandari a yankin jihar Diffa. To yanzu bayan damanar ta wuce, kamfanin Onaha ya mai da kayayyakin aiki kuma ya dukufa ga aiki na gyaran wannan gandari na yankin jihar Diffa kamar haka, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto na abokin aikin mu Abdurrahman Bukari.
Ma'anar wannan rangadin da shi gwamnan jihar Diffa General de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma ya kai a wannan safiyar ta yau a nan gandarin CDA shine dai na ganin yadda aka fara tafiyar da waɗannan ayyuka na tsari nan da ake kira Programme de la Grande Irrigation, ayyuka waɗanda suka tsaya a dalilin matsalar ambaliya da aka fuskanta a nan cikin jihar Diffa.
Akwai wannan dangarama babba wadda take kare ruwa kar ya shiga cikin gonakai, kar ya shiga cikin gari, da ta fashe, kuma ruwan da suka bi ta nan wurin sun ɓata gonakai, sun kawo ƙasa sun zuba a cikin gonakai, kuma ruwan nan hallo sun ɓata hanyoyin da ruwa suke bi, kamar gada da ake yi saboda ruwa su kai cikin gonakai. Duk wannan wurin shi ma ya ɓaci. Muka yi haƙuri, damuna ta huce. Yanzu da ke ruwa sun ɗan janye, dole ne a komo a sake wannan aiki.
A jimilce dai waɗannan ayyukan da aka fara gudanarwa za su ba da damar tafiyar da ayyuka daban-daban.
Ayyukan da ake yi yau su ne kwashe kasa da ruwa ya kawo cikin parcel da aikin station de pompage, darme-darme da aka yi na tiyo a station de pompage, kuma da revêtement da aka duwatsu da ake sa bisa dangarma na biyu. Ayyuka guda uku ne yanzu ake yi a yau, amma akwai sauran ayyuka za a fara su kuma cikin kwanakin nan.
A ganin kuma fa'idar wannan tsari wanda ma'anar shi shine dai na samo da wadatar cimaka a cikin wannan ƙasa tamu, gwamnan jihar Diffa General de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma ya yi kira kamar haka.
Onaha sun komo tuni sun kama aiki. Muna jinjina musu saboda sun gane cewa babu tsoro, babu ja baya. Wannan abu gwamnatin CNSP ne ta yi niyya don ta shahe ma talakawa hawaye, don saboda ta tabbatar da an samu isasshen abinci a Nijar, don duk abin da za a yi a cikin ƙasa in ya zamanto sai kun kalli wata ƙasa ku kawo, ku yi oda abin da za ku ci a ƙasar ku, ai ka gani da kwai matsala. Muna so insha Allah a nan Nijar za mu noma abin da za mu ci. Bayan wannan aiki da ake wanda yake shi gyara ne ake yi a nan wurin, akwai sabon aménagement da za a yi na kamar eka 600 da wani abu. Tuni na farkonsu an fara shi, ya ɗauki eka 76. Shi ma insha Allahu daga nan zuwa ƙarshen wannan makon za mu je mu tarra su mu gani ina aka kwana. To abin da nake so, kiran da nake so in yi ma talakawa shine a gane cewa gwamnati CNSP tana da kyakkyawan niyya. Abin da muke so gare su, na farko a yi musu, a yi ɗan haƙuri. Na biyu, a ci gaba da dahwa ma wannan gwamnatin. Insha Allahu, nan zuwa ɗan lokaci kaɗan za a gani tabbas an samo ma mutane wurin noman shinkafa, noman alkama, noman tattasai, noman albasa da dai sauransu, saboda mu tabbatar da ma ƙasanmu cimakal da za ta yi amfani da ita, ba sai mun yi odarta daga wani waje ba.
Mu bayyana muku da cewa dai a ƙarshen wannan rangadin, gwamnan jihar Difa, Général de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma, ya sadu da jami'an tsaro, a musamman ma na soji da ke kula da tsaron waɗannan ayyukan da ake gudanarwa. A nan dai ya musu tuni kan nauyin da ya rataya a wuyansu da kuma irin gudunmuwar da ya kamata su ba da domin ganin da wannan tsarin ya tabbata, kamar dai yadda magabatan wannan ƙasa tamu suka sa a safun gaba.
Daga Difa mu gangaro zuwa jihar Tawa domin sanar da ku cewa wasan kokowan gargajiyan nan da aka buɗe domin cin kofin gwamnan jihar, wato Tawa, ta samu kammala a cikin fahimtar juna, annashuwa da kuma murna. Abokin aikinmu Abdurrahman Isaka da ya halarci wasan ya haɗa mana wannan rahoto a kai.
Domin tunkara babbar kwamɓalar kokowar gargajiya ta cin takobi da za a yi a nan jihar Tawa karo na 46, wannan shine ya sa biro na ƙungiyar kokowar gargajiya na da'irar birnin Tawa sun ka shirya wannan babbar kwamɓala da sunan gwamnan jihar Tawa, Kanal Major Umaru Tawaye, a hilin kokowa Hamidu Maidare, inda an ka samu kasancewar tururuwar al'umma da dama, musamman hukumomi na bariki na wannan jiha tamu ta Tawa. A sahun gaba, gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Umaru Tawaye. Gundumomi guda 10 ne dai sun ka halarci wannan kofi na gwamnan jiha, kuma kowace ta kawo 'yan kokowa guda uku uku. Tsawon kwanaki guda 4 an kai ana fafatawa. Maraicen Lahadi an yi deux demi-finale, inda ta farko an ka yi ta tsakanin Aminu Ibrahim na da'irar Tawa da shi da Zainaidu Tawaye na Bagaruwa, a yayin da Aminu Ibrahim shine kada Zainaidu Tawaye a cikin mintuna 1 da segonda 36. Karawa ta biyu an yi ta tsakanin Lawali Mai Gari na Illela da shi da Hashimu Shebu na Abalak. Ana Hashimu Shebu na Abalak shine ya kada Lawali a cikin segonda 41. An yi neman na uku da na huɗu tsakanin Lawali Mai Gari da Zanaidu Tawaye. Na uku shine Zanaidu Tawaye, na huɗu shine Lawali Mai Gari. Daga nan kuma an yi final tsakanin Aminu Ibrahim na da'irar birnin Tawa da shi da Hashimu Shebu na garin Abalak. A nan Aminu Ibrahim shine ya ci nasara, ya kada Hashimu, ya ci wannan moton kasiya. Daga nashi wajen, Hashimu Shebu ya samu zunzurutun kuɗaɗe kimanin wajen jika 200. Gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Umaru Tawaye, ya miƙa kiluluwan moton ga Aminu Ibrahim. Daga nata wajen, ƙungiyar kokowar gargajiya ta jihar Tawa ta ba da lambobin yabo da dama ga masu kama mata irin ƙoƙarin da sun kai an kai wannan kofin lami lahiya. Bayan an mika dukkanin waɗannan kyaututtuka, gwamnan jihar Tawa, Kanal Major Umaru Tawaye, ya yi nashi jawabi da kan godiya zuwa ga al'umma kamar haka.
'Yan kokowa sun shirya, yara ne, samari ne. Kenan abu guda ya kamata a samu, a yi ta entraînement, a yi ta entraînement. In an kai entraînement, ina jin za su samu lokacin da za su kai ƙarfinsu. Har muka cewa championnat ya zo, vraiment ya zamanto sun kai ƙarfinsu yadda ya kamata. Kenan abun da a saura shine kowa ya sa hannu, a sa addu'o'i, saboda lalle wannan gurin namu mu cika shi. Muna amfani da wannan dama ko mu kawo gaisuwanmu da ƙoƙari da komi da komi bisa kan manya da suke nan suna gai, saboda samari su samu su wala bisa kan duka abubuwan da sun ka iya, daga kokowa ne da sauransu da komi da komi. Da minista na matasa shi ma kun gani ƙoƙarin da shi ne shi gai. Wannan hilin kokowa da an kai kokowa yau, kun gani duk hilin kokowa da akwai Niger, wanga shine ƙarami. To shine bisa kan wannan abun mun ka diba, muka gani, mun ka aika ma minista na matasa takarda, mun ka ce muna so wannan filin kokowa ai sabo. Don muna so har aka cewa wannan championnat kin da za a yi 46 sabre, a ce wannan hilin kokowan an maida shi kamar duk hilin kokowa na Niger.
A ƙarshe mu ƙara jaddada muku da cewa dai kokowa ta ƙare, an yi lahiya, an wace lahiya, sai kuma wani karon idan Allah ya kai mu.
Daga Tawa sai mu gangaro zuwa jihar Tilaberi, hasali ma a gundumar Hilinge, Inda a ranar jiya ne aka gudanar da zaɓen sabon sarki na Kurfai baki ɗaya a ƙarƙashin jagorancin magabata na jiha da kuma na gundumar ta Hilinge. An gudanar da zaɓen a cikin tsanaki, inda Malam Salihu Bubakar Marafa shine ya lashe wannan zaɓe da ƙuri'u 111, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto na abokiyar aikinmu daga Tilaberi, Sa'adatu Kelesi.
A ranar Lahadi wannan zaɓe an je an yi shi a yankin Kurfai. Gwamnan jihar Tilaberi, Lieutenant Colonel Maina Bukar, da shi da tawaga suka je a Kurfai. Lalle wannan zaɓe an yi shi a cikin tsanaki a gaba ga jama'a duka gaba ɗaya da mutane na yankin Kurfai. Nan wurin ma gwamnan jihar Tilaberi, Lieutenant Colonel Maina Bukar, a cikin wannan zaɓe da aka yi ya ba da godiyar shi zuwa ga mutane gaba ɗaya da shugabanni daban-daban na yankin Kurfai, ƙoƙarin da suka je suka yi domin shirya wannan zaɓe a cikin kwanciyar hankali. Bayan zaɓen da aka je aka yi, an zaɓi sabon sarkin Kurfai, Salifu Bubakar Marafa, a cikin kwanciyar hankali. Gwamnan jihar Tilaberi, Lieutenant Colonel Maina Bukar, dangance da wannan zaɓe da aka je aka yi, ga ƙarin bayani da ya yi ma 'yan yankin Kurfai kamar haka.
Ina muku godiya da tarbon da kuka yi muna. Tubarkalla, kowa ya huto. Ina maika muku gaisuwa na Général de Brigade Abdourahamane Tiani, président du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie, chef de l'État, Monsieur Ali Mahaman Lamine Zeine, Premier ministre, ministre des Finances, da kuma Général de Brigade Toumba Mohamed, ministre d'État, ministre de l'Intérieur, de la Sécurité publique et de l'Administration du territoire. To jama'a, kun san me ya kawo mu cikin filin lokolon nan? Shi ne zaɓen chef de canton na Kurfai. Mu zaɓen ne za a yi, za a jefa kuri'a. Mun san da Allah subhanahu wa ta'ala mai komi da kowa, shi déjà ya aje zance, déjà ya ba da shi. Yanzu mu yi dai ne za mu yi. Amma abin da nake so in ce, canton kin Kurfai da sarakan Kurfai da jama'an Kurfai kaf Nijar, in ce ma duniya duka sun san tarihinku. Tarihinku menene? Zaman lahiya, girmama da mutunta. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Ba yau ba a zamaninmu za mu ce za mu wase abun nan. A'a, kar ku yarda, kowane ne daga inda yake, kar ku yarda ya sa kafan cikin abin da kuka gada, abin da ya sa sunanku ya huta daga Nijar.
Bayan jawaban gwamnan jihar Tilaberi, Lieutenant Colonel Maina Bukar, kwamandan kin Légion na lamba ta 8, Colonel Sulai Maigina, shi ma ya ba da godiyar shi zuwa ga jama'a duka, ƙoƙarin da suka je suka yi wannan zaɓe da aka je aka yi shi a cikin kwanciyar hankali. Duk wannan yana cikin haɗin kan jama'a da ƙoƙarin da zan mu ciya hukuma mai ceton ƙasa a nan cikin ƙasar mu ta Nijar, CNSP, da take yi a nan cikin ƙasar Nijar domin fannin kwanciyar hankali, inda a gaban Général de Brigade Abdourahamane Tiani yake yana so haɗin kai ya shiga tsakanin 'yan ƙasar Nijar duka gaba ɗaya, domin wannan al'umman Kurfai lalle sun yi wannan zaɓe a cikin kwanciyar hankali, kuma da yarda Allah, Ubangijin Allah zai tabbatar da kwanciyar hankali gaba ɗaya a cikin ƙasar Nijar. Bayan jawabai, sabon sarkin Kurfai, Salifu Bubakar Marafa, shi ma ya yi jawabi kamar haka domin yana ba da godiyar shi zuwa ga al'umma duka gaba ɗaya.
Burina mu kama juna, mu yi aiki saboda Kurfai ta farfaɗo, kowa ya zo a kama. Parce que an san matsalolin da cikin ƙasar Kurfai, on connaît, mun sani. Donc, ni kaɗai ba ni iya cewa za ni shawo matsalolin duka, sai tare da su.
Zaɓen da aka yi yana cikin haɗin kan.
Sai mu karkare waɗannan labarai da kuma wannan taro na addu'a da aka yi a yankin Gaskeru da ke cikin jihar Diffa, inda malamai magada annabawa da kuma ɗimbin musulmi suka taru domin karanta Alƙur'ani mai girma da salloli da kuma addu'o'i saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya zamanar da ƙasar mu Nijar lafiya. Allah ya kare ƙasar mu Nijar da dukkanin maƙiya na cikin gida da kuma na ƙetare. Ga dai ƙarin bayani a game da wannan taro da aka yi na addu'o'in a cikin rahoton Abdurrahman Bukari daga Diffa.
Shi dai wannan zama na karatun Alkur'ani mai tsarki da addu'o'i na musamman da aka gabatar zuwa ga wannan ƙasa tamu, wanda mazamna garin Kinjandi Arab suka tsara, ma'anar shi shine dai na taimaka ma magabatan CNSP a cikin wannan kokowar ta neman 'yanci Da kuma wuce gaban duka maƙiyan wannan ƙasa tamu.
Garin Bir Zahra Kincayandi aka taru yau safe kona biyar suka zamna suka yi karatun Alkur'ani guda 100 saboda roƙon Allah, Allah ya kawo zaman lahiya a ƙasarmu na Nijar gaba ɗaya. Shine muka tashi muka ce mu ma muna goyon bayan gwamnatinmu 100 bisa 100. Muka ce gudunmuwan da za mu bada, roƙon Allah ne, shi ya fi komi. Muka zamna gaba ɗaya muka ce to bari mu yi Alkur'ani 100 zuwa ga gwamnatinmu, zuwa ga ƙasarmu, zuwa duka al'ummarmu gaba ɗaya na Nijar. Allah ya kawo zaman lahiya, kuma Allah duk wani maƙiyinmu, duk wani masifan da zai nuhunmu, Allah ya sa ya ta koma a kan shi.
Préfet département kin Difa Mamudu Hamma da magajin garin Gaskeru Adjudant-Chef Abubakar Bulama Umara da sarkin Komadugu mai riƙon ƙwarya Mai Martaba Suleiman Abba Kyari da suka halarci wannan zama sun yi godiya wadda ba misali zuwa ga mazamna garin Kinjandi Arabba.
Karatun Kur'ani da kuka yi, Allah ya saka muku da alheri. Muna yi muku safifiya godiya. Aikin da aka yi, Allah ya karɓi du'a'i. Allah ya amsa. Allah ya ba mu zaman lafiya. Ina yi muku safifiyar godiya. Délégation da yake tare da mu suna yi muku gaisuwa, suna gode muku.
Duk abin da aka bar mana gado, Alkur'ani kaɗai ne. Shi ne aka bar mana gado. Ka kai kukanka ga Allah. Shi ne kun yi, Ubangiji Allah ya biya mu. Shi kenan, duk matsalolinmu kun faɗi. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, Allah ya kiyaye ku, a yi zaman lahiya, shi ne abin da muke fata.
Banban da haka dai, magabata da suka halarci wannan zama sun yi kira na musamman zuwa ga sauran jama'a na ci gaba da gabatar da irin wannan zama, wannan kuma domin taimaka ma wannan ƙasa tamu a cikin wannan kokowar ta neman 'yanci.
Da fata Allah Maɗaukin Sarki zai karɓi waɗannan addu'o'in ya tabbatar mana da zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata a duk faɗin ƙasarmu ta Nijar. Da kuma wannan kyakkyawan fata ne muka kawo ƙarshen waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah Maɗaukin Sarki ya kai mu za ku haɗu da Sidi Abdulrahman Sha'ibu don jin waɗansu labaran. Ni kuma a madadin abokan aiki gabaki ɗaya da suka taya ni gabatar da wannan shiri, nake fata alheri da ku daga nan sashen Hausa na Télé Sahel. Ma'assalam.